Za a yi ta, in ba ta da amfani ba za a yi ba. Abu na 13 da ya haramta a yi wa mamaci ko gawa ko makabarta, kasru idamiha, a karya kashin mamaci wai dan a sa shi a kabari daidai ba a yi, sai dai a yi kabarin daidai da yadda ko ina zai shiga. Saboda manzala sallallahu ya ce kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan, karya kashin mamaci kamar ka karya shi ne yana raye, shine zanubinka. Muna gane ha? To kaga yanzu ka a Najeriya ba karya mamaci ba, har kashe shi ma ana yi. Muna gane ha? Saboda za a ga mutane marasa manufa, za a ga mutane yanzu duk wannan yanayin da mutane suke ciki fa, har ƙara kuɗi, yanzu an ƙara cajin kuɗi, wai in za ka cire kati, wai za ka cire kuɗi da ATM, nan ma sai an ɗebi ma kuɗi, kuma kuɗi ina zai je? Allah ne kawai ya sani. Shi talaka ya zama kawai shi ne saniyar tatsa, ba a tunanin yadda za a taimake shi. Kullum addinin musulunci yana kira da cewa a sauƙaƙawa mai ƙaramin ƙarfi. Haka musulunci yake, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa wanda yake a ƙasa, sai na sama ya tausaya muku. Wani gurin ya ce as-sa'i alal armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Mutumin da yake kula da mata. Yanzu abun kunya, kallo na faɗa da aka ringa yi da Hajiya Naja da NSA. Kowane yaro sai ga yaro ya shigo yana yin maganganun magana. Duk maganganun da aka yi ba wani amfani da suka yi. Abu ɗaya ne ya amfani, shine zuwan Professor Isa Ali Pantami zuwa gurin. Shine je yayi wa yarinyar damuwar da take ciki, su kuma waɗannan nasiha, yau waɗannan nasiha, kuma ya nuna cewa zai shiga har sai an warware wannan matsalar. Amma kun tsaya kuna surutu a media, ku tattara kuɗin yarinyar da ake bi bashi ku biya mata mana. Amma kowa sai ya sa baki. Gaba ɗaya wanda suka sa baki, wanda sa bakin sai amfani shine Professor Isa Ali Pantami. Isa muke gaya mutane cewa ya zama wajibi mutanen Gombe, wallahi bawan Allah nan su zaɓe shi in ya fito takarar gwamna, saboda yana da dukkan capacity a addini dai ka san ba kuma baya ba ne shi. Ga Qur'ani, ga Larabci, ga wa'azi, sannan ga Turanci in Turanci ake buƙata, sannan ga birni in birni ake buƙata, sannan ga 'yan canji, sannan ga imani, ga tausayi. To da haka wannan shine mutumin da ya kamata 'yan Gombe su sa shi a gaba. Kuma shine ya yi minista ba a same shi da wani problem ba, bal ma sai ya ba masa ake yi. To da haka wannan ya kamata wato a shige masa gaba har ya je ya kai ga gaci. Amma kai biya daga cikin ma za a samu ɗan ringa kushe shi, ai shi kaza ne, ai shi kaza ne. To kai ba kaza ba ne? In ka ce wani da laifi kaza, kai baka da shi? In ka ce wani bai cancanta ba, to kai ne ka cancanta? Kuma ka gaya mun irinsa. Duk wanda suke zuwa suke ba mu wahalar nan ba 'yan boko ba ne? Da can da ake yin siyasa da waɗanda ba cikakkun 'yan boko ba a sace-sacen nan. Da fa 'yan majalisar da yadda suke gane lambar motarsu, mutum ya ɗauki hular da ya so da ita ya sa ta a baya, in ya zo ya zagaye motocin ya ga hularsa a ciki, to ya san tasa ce. Daga baya aka fara samun masu kana kaha, wai KNKH, Kano kafin Hausa, lokacin ana haɗe da Jigawa. Duk waɗannan ga ana zaune lafiya, amma tun da masu wayan ƙara zero da manipulating abubuwa suka zo, shi kenan abubuwa suka lalace. To dole sai mun nutsu mun ringa zaɓar mutane saboda addini, saboda nutsuwarsu, saboda abin da suka yi a baya. Da haka ba kowace magana ake sa baki ba. Shugabannin Najeriya, ji tsoron Allah, talaka suna cikin wahala. Kuma talaka ku ji tsoron Allah, ku zaɓi cancanta. Kullum na faɗa wannan. In an zo an cika ma ido da kuɗi, to ka karɓa mana, za a bi ka kan akwati ne? Dama kana bin su bashi, sun cinye ma kuɗi, sun sa ka a wahala, sun sa ka a bala'i, sai suka kawo kuɗi suka ce ka zaɓe su. To fa kuluha ni an mari'a, amma ka zaɓi gaskiya da abin da zai taimake ka. Wannan kuɗi ka karɓe, ba haramun ka ci ba. To kuɗin su ne? Ba kuɗin su ba ne, naka ne. Tarawa suka yi dan wannan ranar. Kuɗi na da naka da na suwa na aka tara saboda wannan ranar, sai aka kama aka ce gashi ka zaɓe mu. Madalla da wannan kuɗi, sai ka karɓe su ka sa aljihu, kuma ka je ka zaɓi gaskiya da gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata mu. Allah ta'ala shirya da mu. Abin da na faɗa zama daidai, Allah ba mu lada.
Wannan ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.